Amma ba kwa to sai masa ya mutu. Sai ba ku wani kisa kaɗan don ku gane. Malam Jafar, Allah ya ji kansa. Tahir Bauchi ya haife shi. Da ya je ina tafsira Bauchi, shi da Tahir Bauchi yadda ka san Gazwat Badar haka suke. Yi magana Tahir Bauchi masa raddi, ba abin da bai faru ba. Ilmiyan ko yana ba da nasa. Man Jafar bai saya mici ɗaya abin da Tahir Bauchi ke yi ba daidai bai fada, shi mai fada nasa. Amma da Jafar ya mutu, Tahir Bauchi da shekarunsa da wanda ya taso daga Bauchi ya zo nan ya mana taziya, kuma ya fada kalmomi na yabo na asna alaihi, wanda dalili ne, hujja ne ranar tashin kiyama cewa abinda muke daidai ne. Shi ya faɗa. Mabiyansa suka ji suka ca da shi. Ya zo ya faɗa, ya zo ya faɗa, ya ce ga Jafar, ka mutu akan abin da shari'a ke so kashe malam, abin da shari'a yake so a mutu, abin da ake so a shari'a faɗa. Ta rubuci da shekarunsa ya zo ya mana wannan taziya. Ya san Jafar dan Izala ne, suna gya a can. Khalifa, na gaya maku mu'amala yau da gobe shi ma karatu ne. Za a gai mu tsakaninmu da su, duba hankalinsa da ya yi, in bai zo ba me, amma yana yi ne shi mai yana sane cewa abubuwan da muke yi ba kafirci ba ne. Sannan Khalifa Isyaku Rabiu ya girmi Jafar, mutum da yake da matsayi al'umma kuma yana da dukiya, ya haddace Kur'ani. Da Imam Jafar ya mutu, shi ya turo jikokinsa ya ce, malam, ina son zo yi taziya a wannan Malam Jafar. Mabiyansa sun hana shi zo, amma na so ka bani dama zo. A ce ashirin muke. To lokacin da zai zo na gaji a can, in ma ranar Lahadi ko ranar Litinin da yamma ya zo da Alhajin Dime. Suka zo, na bar wurin kenan, na zo nan lasar, na dan shan ruwa zan koma a can daure. Shi zo na tar da Khalifa Isyaku Rabiu, yara irin masu zafi irin ku sun kore shi. Ya je zai taziya suka kore shi. Itafi ba duba shekarunsa ba, ba duba matsayinsa ba, balma na fuskanta an ce yana daga cikin wanda suka kashe Jafar. Bai ce komai ba. Ina zuwa shi na hadu a kofan makarantar, na ga babu fuska. Shi na ce, baba, me ya faru? Ya ce ga abin da wasu sun kore mu, duk jikinsa yana rawa. Shi na ce ku zo mu shiga. Suka yi hankuri suka bi ni, shi da alhajin da da muka shiga, ina son gan yaron ma da yi wannan maganan da nan na raba ni da shi za a yi. A shirye nike in cije shi yi kokawa, ina da ƙarfin kar da shi. Da kasa gani na shigo da ana ganin fuska da su ba wanda ya magana. Shi na je na doko kafet man Jafar da yake zama kai, shi na fito na sun fita masa, mace ku zauna. Shi ya sake shi ya ce dalilin da ya sa na zo taziya, sarkin Daura ya mutu lokacin ne, cikin waɗannan watanni ne, cikin wannan satin ne. Shi bai taba gan Jafar ba. Shi ma Jafar je taziya, da ya je ya gama taziya, shegin khalifa yana zaune da jama'ansa. Shi ma Jafar ya je ya gaida shi. Zai tafi, shi khalifa ya tambaya ce waye wannan kuma? Aka ce ya Jafaru ne. Ya ce a'a, Jafarun da aka ce yana kafirta mu, ku kira mun shi. Shi ma Jafar ya zo. Shi Ba kai aka ce kana kafirta ba, amma mamaki ka zo ka gaida ni da wannan addu'a, salamu alaikum. Shi ba ya face ai ba kafirta shi mu kawo da ai kai baba ni ga yanda ka yi karatun Qur'ani. Shi ya ce to in kana zuwa duk kasatin ka ka tura mansu. To ana cikin wannan satin kenan ka kashe Jafar. Ya ce shi sa nake so in zo in masa addu'a. Khalifa ya manta da kowa ya zai masa taziya. Ya ce Allah ji kansa. Ya ce dana ne. Shi kuma kana son zaman lafiya da khalifa, kan ka hada ce Qur'ani to nasa ne. To waɗannan sun yi wannan Kano mutuwa Jafar. Gidan Kadiriya wanda ya fito na fito da mu shine wannan Abu Jabar. Kuma sa ya ci a wannan lokacin da an ce da shi zai mangar, matasa sun so su koya masa hankali, shi ke mangana ba tutu, to hukuma ne shiga suka mu da shi. Amma wansa tun da yana da hankali, khalifa tura mutum biyar zo a yi taziya a dukkanin nan, duk wanda gidajen sufaye sun zo su ma taziya akan mutuwa Jafar. Mu ne za mu zo don wani sakare na zagi Jafar har mai sallaka. Duk wanda yake faɗa irin su Ibn Taymiyya na ilimi, ka san dai murakkab ne, ku ba kamar irin su ba ne. Ba ce an zagi namu, mu zagi nan bam da namu. Mu dalilin mu shine nusus, dalilai da hujjoji da rahama da tosai da jin kai da ihlasi. Babu shakka kana da mabiya da ka duba cikin littafai za a ce Hafiz Muhajar waye ya ce kaza, wannan majruhin ai buƙata ne. Kuma kuna da buƙata karatu ya zo kan abin da ta rubuci ya yi ba daidai ba nan gaba, ku fada cewa ga kaza ga kaza kaza, ba wanda ya hana ka. Cin da shi ya zo karatu man Jafar ya zo ya masa wannan shaidan, ya ba da wannan, ya fasa dawansa ne. Duk abin da zai fada na kare kutarikansa ya yi. Mu ba mu fasa don ya zo nan ba, in ba yau ba mutane suka sai ya zo wurin. Ilimi ba hana faɗa dalili da hujja, amma kuma cin mutunci da bata mutane. Yanzu ya za a yi ya mutu ina kwance, ina da 'ya'yan da ya haifa, ka zo kana shiga da babansu wuta, ya zai fahimce ka? Kuma kana so kai su sami shirya. Ina da jikoki masu timbiyo, ina da almajirai na da mabiya, al'umma ce barkatai Afirka, duk waje da ake jin Hausa. Kuma kana so su sami shirya, kana so su shirya, al'umma ce babba wanda ba fahimci sunan ban tuku. Sunan ta yanzu ake cin nasara, yanzu ake cin nasara. Ilimin da Allah ya ba su ku bi sannu, kar ku gama yuyu. A'a, fahimta addini ba yuyu ba ne. Ai sufaye wanda suke zikirin sufanci tsofaffi ne, manya ne da matasa wanda su san abin da suke yi. Wannan gayan yan gargajiya da yan kawai masu yi maulidi su ba sai ma me tarikan ba, suna buƙata a fahimci da al'umma. Saboda haka wanda ina ganin ba zai masa taziya ba, ba zai tosaya masa ba, to tosaya ma 'ya'yansa da jikokinsa da almajirinsa. Yanzu kowane irin dawa ne, jikansa, 'ya'yansa, mabiyanka suka jikaci don wuta ne, ka fito da shi wuta, ka sa cikin wuta, ya zai fahimce ka? Ko kuma ka zo ne duk ka fahimci ma al'umma saƙon da kake yi, ka ce da shi ya ce kaza, ya ce ahli sunna kaza, lokaci bai yi ba a fahimce ka, a fahimce dawanka tukumana, sannan ka bayyana ma kowa. Abun ikhlas ne, ba kungiyaci ba ne, ba faci ba ne, ba fada don huce haushi ba ne. Kuna ga muna fadan nan ba muna fada ba ne domin ba su yi laifin ba, ba kore laifin muka yi ba, eh ma muna da laifin, amma wani laifi ya fi kuna ganci abubuwan da yake da alaka da shirka, bayyana shi da yi ilimi. Amma bayan da mutum ya kwance ya mutu, ku da kowanne manganin kuna fada ya mutu. Kamar zalai yayin da ya fada cewa wajabat, Fada ya ce mutane ta yada Madina ce wajabata wajabata ta yi. Ina mutu ina kwance. Shi sarwayan Tirmizi ai an fada, Imam Albani inganta shi. Wanda malamai suka ce la tasu al'amwat nan lam istagrakiya ce, ya shafi duk kafirai da musulmi. Ko da akwai malamai ko ka ce fada abin da suka gani dama, amma ka fi rayuwar manzala zaka duba har zai bar duniya don masla dawa. Munafikai suna ofisinsa fidarka asfar, kafirai ne tantiri, amma manzala bai ga al'umma ba za ka cuta, za su cutu, dawan zai cutu. Amma ci nasara an gama, amma manzala bai gaya wani munafik ba Shehu Zaifa. Ku duba abin da yake akwai, saboda me su sun gama, amma mabiyan da za su zo daga baya da al'umma za su baya, shi sai ce karace na Muhammad yana kashe sahabbansa. Kar ku yi wannan. Yanzu ake fahimce ku jama'a, yanzu ake yi sa da sakonku. Midiya kowa yana ji, ku je mutum kuna zagin sa kafiri ne kaza ne, a malaka ya hankuri kafirce mu ayyana baka isa ba. Alan wannan baka isa ba. Saka iya kawo maganan wasu malamai. Ku duba Ibn Taymiyya, ba wanda suka azabtar shi a rayuwa kamar yan bida'a. Ku duba mu'amalan da ya da su, ya ci nasara daga baya rayuwansa, ‘ya'yansu suka raya abubuwansa. Kan dalili ka zo ko wani malamai Hafiz bin Hajar ya faɗa wa ya faɗa wannan ya faɗa wannan. Ya jama'a, ya hankali, a hankali. Wanda ya gan cewa shi musulmi ne, ta rubuci musulmi ne, ya ci Allah ji kansa. Wanda yana da tawakufi tawakufi. Amma fada masawi yanzu wasu malamai sun fada, amma ba kai wannan matsayin ba, ba daura islamiyya muke ba, muna tatata da'awa ne mu tabbatar da addini. Kuna lokacin za ku fita da wannan, amma kuna buƙatar iyalansu da jikokinsu da mabiyansa mafi yawa su fahimci da wanda kuke yi sako ne mai kyau, to ku yi mu'amala mai kyau. Inda manzan ne shiru da munafikai suna tare da shi, suna shiga su ci abinci da shi, zai iya fitowa ce wannan munafiki wannan munafiki, ya shiru har zai mutu ce Huzaifa wannan munafiki wannan munafiki wannan munafiki ne. Don misali a ringa duba nusus, ku ringa duba manyan mutane abin da suka fara da nasi ya zo. Wannan shine sako. Ban ce ba ku da magabata ba, kuna da magabata. Akwai wanda suna ganin cewa ma zagin mutum da dan bida ya yi abubuwa, zagin sama takarbu ilallah ne. Amma ai manzan Allah ya ba mu bishara, in zaka wuce kabarin kafir ne ke ka bashi bishara, bai ce ka tinga yada cikin gari kuka fara cikin media al'umma su ji ba ne. Wannan shine sako na. Wanda ya fahimce ni ya fahimce, wanda ya fahimce ban yi don bakanta maku ba. Mu yi ne cewa mu sunna muke yi, shi sa ake jinjira ma cewa ahli sunna, ba muka sa sunan mu ba. Izala kau da bid'a ne ake yi, shi sa aka ce izala. Amma ba ce mu zo mu fifita kanmu wani ƙungiya madishi wani ƙungiya a ce wani mara hankali ya zagi na mu zage shi. Abun ba gasa ba ne, abun ilimi ne. Wanda ke zage mu ma so muke so shirya. Shine sakona. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.